A cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu muna tare da Hajiya Aisha Sule, jagoran wannan gida, a inda muke tattaunawa dangane da halin da Najeriya ke ciki a wannan yanayi na zanga-zanga da kuma jawabin da shugaban ƙasar Najeriya ya gabatar a yau da safe. Kuma cikin ikon Allah gashi mun samu Comrade Nasir Kabir, a sakataren tsare-tsare na gamayyar ƙungiyoyin kwadago a Najeriya, NLC da TUC, muna tare da shi kai tsaye. Comrade, da fatan kana tare da mu.
Ina tare da ku.
To a bari mu faro da cewa barka da safiya, kuma yaya birnin tarayyar Najeriya Abuja aka wayi gari a yau?
To, kamar yadda ka sani, mun wayi gari ne cikin wato wani alhini da kuma wato yanayi na wanda mutane sun ji abin da ba su zata ba daga wato ko shugaban kasan wato Najeriya a safiyar nan. To, abin da nake magana a kai shine a matsayinmu na wato kungiyoyi, ko in ce maka a matsayina matukunna na ɗan Najeriya, a ƙasa ce wadda kowa ya gani cikin kwanakin nan yadda aka tsinci kai a wani hali na rashin wato na maganan wato yunwa da sauran wasu bukatu na 'yan Najeriya, inda ya kai ga kusan na mai tabbatar ma kusan kowa a Najeriya ya fito ya tir da halin da ake ciki da kuma wato munanan matakai da ita gwamnati ta ɗauka na daɗa azabtar da mutane, kamar ta batun ƙarin wutar lantarki da kuma cire tallafin mai da shauransu, wanda duk 'yan Najeriya sun san waɗannan abubuwa da gwamnati ta yi ba biya wa ƙungiyar kwadago daɗi ba. Yana daga cikin abubuwan da ya sa har muka shiga zanga-zanga na lumana a lokacin wanda ƙungiyar kwadago ta ce za ta shiga wannan zanga-zanga, gwamnati ta ce a zauna, kuma ta yi alkawarin cewa duk za ta duba wannan abubuwa ta janye, inda har yanzu ina mai tabbatar maka a cikin kusan yaudara ake, wanda ita ƙungiyar kwadago ta jingina wannan yajin aiki da kuma batu na albashi, wanda ta ce za ta dan jingina wannan yajin aiki na ɗan lokaci a ga me gwamnatin za ta yi, kada a ce ba ba gwamnati dama ba. To amma ina mai tabbatar maka har yanzu mutane ba su ga wani sauyi ba, illa abin da ake ji a jiki da tsadar rayuwa da maganan tsaro ɗin nan, wanda yau baka isa ka tashi daga Abuja ko za ka tafi Kano ko Sokoto ko Zamfara ko shauran wannan gurare cikin hankali a kwance ba. In fa magana da nake da kai, a shekaran jiya hanyar Kaduna, rahotannin da muke samu, 'yan bindiga sun tsaya sun wato tattara al'umma a bakin hanya sun jeji da shi.
Batun tsaro kenan.
Wannan batun tsaro kenan, comrade. Zan so mu dawo kan a jiya ka dan kyankyasa mun cewa za ku yi wani zama da misalin ƙarfe 9 na dare, kuma za ku bayyana matsayarku bayan shugaban ƙasa ya yi jawabi. Ban sani ba ko za mu samu dama mu ɗan ji me kuka tattauna da he kuma ka gwama da batun da shugaban ƙasa ya taɓo a yau.
A magana gaskiya shine a yanzu kaga da safen nan ya wannan jawabi, muna kan wato sauraron shi shugaban wannan ƙungiya ya fito ya bayyana wato a matsayin ƙungiya da kuma wato sauran jihohinmu 36, wanda kaga duk abin da muke yi ba mu yin gaban kanmu sai mun haɗu da wayannan kungiyoyi da shauransu. Saboda haka abu ne da dole sai mun zauna a mun duba a mu game. Amma zaman da muka yi, ko in ce maka sanarwar da shi shugaban ƙungiyar kwadago ya fitar, magana ne na 'yan zanga-zanga inda aka ci musu mutunci, ake kashe junansu, ake kashe bayan Allah. Har yi maganan cewa in ashe ƙasar nan da jami'an tsaro irin wayannan da za a ɗebo, to ƙarfin gwamnati ya kamata a ce ya karkata ne irin su Zamfara, Sokoto, Maiduguri da shauransu, inda ɓata gari suke kashe, wato a suke sace bayan Allah, ake cinikin su, ake wato kaman aka mai da shi kaman kasuwanci. To kaga ita gwamnatin tarayya babu dokar da ice mutum ka fito ka yi zanga-zanga a fito a ce za a harbe ka ko kuma a musguna maka. Duk duniya zanga-zanga na lumana ya kusance maka is allowed. Duk duniya babu inda aka wato hana zanga-zanga na lumana.
Amma comrade,
Sai muka fuskanci kuma cewa ita gwamnati in an fito ana zanga-zanga na lumana, su suke amfani da jami'an tsaro suke harbe-harbe da shauransu, har ya rikide ya dawo na wato tashin hankali da shauransu, wanda duk mun gani, kuma duk ɗan Najeriya mai kishin ƙasar na ya ga abubuwan da ya kasance a.
Duk da dai ita gwamnatin tana sane da ɓata gari za su shigo, to ai abin da muka zata, in kun ce kuna da rahoton ɓata gari za su shigo, to gwamnati sai ta amfani da jami'an tsaro a tara wa'annan ɓata garin da suke shigowa wannan abun, ba wa'anda su suka fito babu wuka, babu bindiga, babu komai a hannunsu suna zanga-zanga na lumana ba. Saboda haka a ƙungiyar kwadago ba ta zuba ido tana kallon gwamnati tana cin zarafin al'umma na ba gaira ba dalili ba. Wannan shine abin da shi wannan shugaba ya faɗa, da kuma shine kusan duk a cikin zukatanmu a kungiyance. Ba mu ji daɗin abin da aka yi ba, kuma lallai lallai za mu fitar da sanarwar, za mu yi kirayen dole a kori inspector general na 'yan sanda, kuma dole a kori shugabannin tsaro da suke da hannu a cikin wannan zaluncin da ake wa al'ummar Najeriya.
To a comrade, kaga kana bayani akwai abubuwa da dama da suka faru.
Gaskiya ne, saboda zaka ga ai a cikin al'umma ma, a cikin masu zanga-zangan nan fa akwai waɗanda suka shiga fa suka fasa shagunan mutane, suka kwashe dukiyoyin jama'a.
Kamar a nan jihar Kano har da masallatai.
Har da masallatai, har da ma'aikatan gwamnati.
Da asibitoci.
Da asibitoci. Baka jin cewa masu zanga-zangan nan sun kauce hanya?
A maganan gaskiya shine mun yi tir da waɗanda suka yi waɗannan abubuwa, amma sai a ga kuma me ijawo hakan. Ai idan aka ce za a yi zanga-zanga, gwamnati abinda muka zata za su fitar da jami'an tsaro ne su ba wa'annan 'yan zanga-zangan kariya, wa'anda suka fito na lumana. Wa'anda suka fito na tashin hankali, ai jami'an tsaro suna da kwarewan da sun san cewa ga makamai a hannunsu, ga abubuwan da suke. Saboda haka sai ka ware suwa suka fito da tashin hankali. Ai duk mun gani, babu yadda za a yi gwamnati ta ce ai zanga fito ne a yi barna. A'a, akwai waɗanda da kuma rahotannin da muka samu, akwai waɗanda an san ai an kawo su. Mun yi mazargin shi kanshi kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, dan me za a ce
To network ya ɗan yi rawa, kuma da ina so mu ji daga gare su kamar kiran da shugaban ƙasa ya yi musu kan batun a zo a zauna a yi sulhu, yaya za su saurari wannan kira na shugaban ƙasa?
Duk da daidai cewa dama ya gaya mana ai suna jiran umarni ne daga wajen shugaban ƙungiyar.
Eh, to amma aika wa yanzu na san
tunda mataki ne da sai an zauna an yi shawara a kai, a ga matakin da za a ɗauka.
Eh, kuma in kin lura, ai dama babban abin da ake buƙata wani lokaci idan abu ya faru, to duk inda aka yi fada ana dawowa a zo a zauna a teburin sulhu. To comrade, kana bayani sai ina ganin kamar sabis ɗinka ya ƙara ɗaukewa. Ban sani ba ko kana tare da mu?
Ina tare da ku.
To a ƙarshe, comrade, tunda gashi lokaci yana ja kuma na san kila kuna da wasu shirye-shirye a gaban ku. Shugaban ƙasa ya yi roƙo, ya ce da masu shirya zanga-zanga da waɗanda suke yin zanga-zanga a zo a zauna, a dakatar da zanga-zangar, kar a sake fitowa, a zo a zauna a teburin sulhu. Da farko tukun, ya kai a matsayinka na comrade kuma ɗan rajin kare haƙƙin bil'adama, ya ka kalli wannan batu?
A gwamnati tara makaran kuma shine zanga-zangan da za a yi kafin wata ɗaya a nuna kyaliya, mutane su ta waƙa, a turo kaza da kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. In gwamnati tana da hanyar da za ta ɗebo malamai, ta ɗebo sarakuna, ta ɗebo sauran mutane, me ya hana gwamnati lokacin ta zauna da wa'annan abubuwan ya shafa? Ai abu ne wanda bukatu ne na duk 'yan ƙasa. Duk mai kishin Najeriya ko kuma duk ya san abin da wa'annan 'yan zanga-zanga suka fara gabatarwa abu ne na kishin ƙasa. Saboda haka gwamnati lokacin ne ya kamata ta yi amfani da ikonta matsayin gwamnati, ta san yadda za ta yi ta zaƙulo wa'annan. Duk da na ji 'yan sandan sa kai na Najeriya sun ce ai sun san ga wasu nan suna shirye-shirye da shauran, sai ku samu waɗanda suke shirya abin, ku ce musu to a zo a zauna, bai kamata ma a bari har wannan lokacin ba. Barin gaya maka abin da 'yan Najeriya ba su gane ba. Kullum muna faɗa, gwamnatin Najeriya idan ta aikata kuskure, ta notice Ko a kwadago muna samun wannan matsala da su. Idan ka rubuta musu cewa nan da sati 2 za mu shiga yajin aiki ko za a yi kaza, ba za su taɓa neman ka ba, sai su yi banza, su yi kyaliya da 'yan Najeriya da kuma bukatun da aka gabatar musu. Sai sun ga ana gobe za a shiga wannan abu, sai su tafi kotu su samu wasu injunction na ba gaira ba dalilin, suna kawowa cewa a hana kaza, a hana kaza. Saboda haka wannan sakaci ne na gwamnati. Mu mun faɗa, duk duniya babu inda aka hana zanga-zanga na lumana. Zanga-zanga mun ce mutane za su yi su yi na lumana, ba ma tare da 'yan ta'adda, ba ma tare da masu zuwa fasa shaguna ko fasa mutane a dukiyoyi ko 'yan me yake da suna. Ai dan dalilin da yasa ake son jami'an tsaro ko da yaushe suna guri kenan, su dinga dakatar da irin waɗannan abubuwa, su tabbatar da cewa an yi abu na lumana, ba wai kuma jami'an tsaro su ɗau harsashai suna harbin bayin Allah da ba su je ba su gani ba. Ko a kanan da ake magana, muna da rahoton matar da aka kashe da ɗanta, mun gani, mun ga kashe-kashe iri-iri. A matsayina na ɗan kare radin ɗan adam, tuni ma ni na ma magana, mun riga na yi magana da lauyoyinmu irin su Femi Falana da shauransu. Za mu gabatar da Inspector General na 'yan sanda gaban kotun ICC, kuma za mu gabatar da gwamnatin Najeriya sai an biyo wayannan bayin Allah kadin su, saboda ba su je ba su gani ba. Duk da aka harbe su mun gani, babu makami a hannunsu, babu wani abu a hannunsu, sai kwalayen da suka nuna kiyayya da zalunci, ko in ce maka da tsadar rayuwar da ake ciki a ƙasar nan. Saboda haka an keta kadinsu, kuma wannan bai dace ba. Akwai wani kes da muka gani a nan a Abuja, wani gari wai Mararaba, inda wani bawan Allah tafiya ike yi da motarsa, aka tare shi, aka sha gabansa kusa da gurin sana'ansa, yana ihu yana nan gurin sana'a ne, ni fenta ne, ni kaza haka suka harbi bawan Allah nan ya mutu har lahira. To wannan ba ma zanga-zanga ya je ba. Saboda haka shugaban kasa ya jawo hankalin jami'an tsaro su sani jami'an tsaro ne na su kare hakkin al'umma, su kare kasa, su kare kuma me yake da suna jama'a da dukiyoyinsu, ba su zo suna kisa na ba gaira ba dalili ba, kamar ana cikin filin yaki.
To madalla comrade, mun gode da ka bamu wannan dama ka tattauna kai tsaye da masu sauraron mu, inda ana sauraron mu kusa a faɗin duniya baki ɗaya, tunda akwai wanda suke bibiyar mu ta kafafen sada zumunta, akwai kuma wanda suke bibiyar mu ta website ɗinmu a www.muhasatbr.ng. Kuma idan Allah ya kai mu an jima, za mu ƙara tuntuɓar ka zuwa yamma mu je matsayar da kuka cimma dangane da batun a zo a zauna a zaman sulhu, tun daga shi gobe Litinin kuma mutane suna sa ran su fita aiki.
To na gode.
Madalla.